من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na uku na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan shekara wanda ake gabatar da shi ga iyaye mata. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Anbiya. Darasinmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 47. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 48, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqan.
Sun ba da wata tambaya guda ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون.
To yanzu za mu shiga tarihin Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, wanda Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ba su ne annabawan da suke daga su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a jerin tarihi, ma'ana a jerin annabawan da Allah ya aiko, tsakanin Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai wasu annabawa. To amma sau da dama a Qur'ani Allah idan yana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, kai tsaye yakan kawo Annabi Musa ta fuskar tarihi. Malamai suka ce abin da yasa ake haka, kamar yadda misalai da yawa za mu faɗa, ba wai saboda sun zo a jere ba ne haka a tarihi cewa daga Annabi Musa sai Annabi Muhammad, ba haka ba ne ba. A'a, abin da aka sani tsakanin Annabi Musa ma zuwa Annabi Isa akwai annabawa da yawa. To sannan daga Annabi Isa ne zuwa Annabi Muhammad babu wani annabi bisa ga zance mafi inganci. To amma abin da yasa Allah subhanahu wataala idan yana tsaka da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi zuwa ga Annabi Musa, saboda kamanceceniya ne na halayen mutanen Makka da kuma mutanen Annabi Musa. Kuma mafi yawan abin da Annabi Musa ya gamu da shi na ƙalubale, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya gamu da irin wannan. Sau da dama zaka ga mutum a rayuwa wani kaddararsa ta yi kama da wani, duk abin da wane yayi sai kaga kai ma sai ka yi, kuma ba wai gasa kuke yi ba, kawai Allah ne ya shirya muku kaddarar ku ta kusa zama iri ɗaya. Wannan yana faruwa sau da dama a rayuwa. Da haka abin da ya faru da yawa da Annabi Musa ya faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙalubale da challenges daga mutanensa, to sai Allah ya bashi tarihin Annabi Musa dan ya rarrashe shi, dan ya nuna masa irin abin da yau kake fuskanta Musa ma ya fuskanci irinsa. Wannan shine sirrin. Da haka daga cikin irin wajajen da wannan abu ya maimaita Qur'ani, na farko akwai cikin Suratul An'am ta. Allah yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai ce thumma ataina Musal kitaba.
Tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. To sannan akwai a cikin suratul Ahqaf, Ubangiji madaukakin sarki ce wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim, sai ce wa min qablihi kitabu Musa. To haka nan a dai suratul Ahqaf din a gaba Allah madaukakin sarki ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. To da haka a nan ma gashi ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka shigo maganar Annabi Musa, wala qad atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fahimci wannan saƙon, duk lokacin da mutanen Makka suka yi masa wani abu na cutarwa da bacin rai, to shi ma kansa sai ya tuno labarin Annabi Musa dan ya rarrashi kansa da kansa. Manzo Allah sau da dama yakan ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi aksara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da sama da yadda aka cutar da ni, amma yayi haƙuri. To wannan yana nuna mana dai cewa lalle akwai alaka mai ƙarfi tsakanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihin Annabi Musa, da kuma mutanen Makka da kuma mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi yasa sau da dama su kansu mutanen sahabbai Allah yake ce musu kakkuyi wa annabin ku irin abin da mutanen Musa suka yi masa. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Haka ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min dhalik. To shine Allah ya ce wala qad haqiqa ataina Musa, mun bawa Annabi Musa wa Haruna al-furqana, da ɗan uwansa Annabi Haruna al-furqana, abin da ke rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Annabi Musa da Annabi Harun ‘yan uwan juna ne, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Haruna ya girma Annabi Musa da shekara ɗaya. Kuma kamar yadda ya zo a cikin asar, Annabi Musa shi ne wanda sanadiyarsa aka yi wa Haruna annabta, addu'arsa ce ta sa Allah ya mai da Annabi Haruna ɗan uwansa ya zama shi ma annabi.
Wancan ta sun zo matan can ta ƙarshe nan gefe.
Domin ayoyin suratu Taha sun ba da labari lokacin da Annabi Musa ke tafiya cikin dare, ya zo wucewa ta wani waje mai duhu, da shi da matarsa suna cikin daji sun yi makuwa, hanya ta ɓace musu. Da haka a ƙarshe ana tsananin sanyi, sai Annabi Musa ya hango wani haske daga nesa, sai ya ɗauka haske ne na fitila. Sai ya ce da matarsa, ɗan jira na a nan, bari in je wajen wancan hasken, tayu in samo miki garwashin da za mu zo mu hura wuta ki ji ɗumi, ko kuma mu samu mutane a wajen su yi mana bayanin hanyar da za mu bi mu fita daga wannan daji. To ashe wajen dutsen Ɗura Sina'a ne, waje ne mai tsarki inda Allah ya tanade shi dan Annabi Musa ya zo wajen Allah ya yi magana da shi. To lokacin da Annabi Musa ya je Allah ya yi magana da shi, sai Annabi Musa ya ta yin addu'o'i. Cikin addu'o'in sai ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna shi ma Allah ya aiko shi ya zama annabi. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Sai ce Haruna akhi. Yace ya Allah ka sanya daga dangina a samu wanda zai taimaka min wajen isar da wannan sako na annabta. Kuma carab sai ya kama sunan Haruna, ya ce ka sa Haruna dan uwana ya zama shine mataimakina. To a ƙarshe duk abin da Annabi Musa ya roƙa a wajen sai Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa na baka. To sanadiyar haka ne Annabi Haruna ya zama annabi. A wata ayar ya ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma biayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun.
La yasiluna bi ayati.
Wata rana na Aisha ta taho daga Madina za ta je Makka yin umara, sai ta tsaya a wani ƙauye za ta yi sallah. To.
To tana zaune tana yin sallah ko ta yi da sallah tana ɗan hutawa, sai ta ji ƙauyawa wasu ‘'yan ƙauye a gefenta suna musu, suna tattaunawa cikin magana. Sai ɗaya yake tambayar ɗaya, ya ce masa wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani? Ma'ana ya taimaki ɗan uwansa taimakon da wani ɗan uwa bai taɓa yi wa wani ɗan uwa irinsa ba. To ɗan ƙauyen sai ya ba wa ɗan uwansa amsa, sai ya ce Annabi Musa ne ya taimaki ɗan uwansa Haruna taimakon da wani ɗan uwa bai taɓa yi wa wani ɗan uwa irinsa ba a duniya. To shine Nana Aisha ta kalle su ta ce gaskiya ne, kayi gaskiya, domin da addu'ar Annabi Musa ne Haruna ya zama annabi. To kaga a duniya ba wata kyauta da za ka yi wa ɗan uwanka kuwa wacce ta kai ka roƙa masa a ce Allah ya sa shi ya zama annabi, kuma ba wanda ya taɓa yi wa ɗan uwansa irin wannan sai Annabi Musa. To wannan Annabi Haruna ɗin, kamar yadda na faɗa mana, yayan Annabi Musa ne, shekara ɗaya ne tsakaninsu. Haruna ya girmi Musa da shekara ɗaya. Shi yasa a Alƙur'ani sau da dama Annabi Musa yakan ce ɗan uwana Haruna, ɗan uwana Haruna, wa akhi Harunu, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Akhi ɗin yana nufin Harun. Da haka Ubangiji ya ce da Annabi Musa da Annabi Haruna mun ba su abin da yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Asalin annabtar ta Annabi Musa ce, amma shi Haruna mataimakinsa ne. Shi yasa wani lokaci in ana kissar Annabi Musa sai ka ji an haɗa da Haruna. Wani lokaci kuma in ana kissar Annabi Musa ba a ambatan Haruna. To da haka a nan ya ce mun ba su abin da ke rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Me rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya? Wasu malamai sun ce annabta ake nufi. Domin annabawa Allah maɗaukin sarki yakan ba su ilimi, yakan ba su wahayi, wanda da wannan ilimin ne suke iya gane abin da yake na daidai da abin da ba na daidai ba, abin da yake na halal da abin da yake na haram. To Allah ya ce mun ba wa Musa da ɗan uwansa Haruna wannan. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da alfurqan a nan shine mun taimake su akan Fir'auna lokacin da ya nufin ya halakar da su. Domin kalmar alfurqan suka ce tana zuwa da ma'anar taimako. An gane ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fassara a cikin ayoyi da dama a kissar Annabi Musa ɗin cewa ya taimake su. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت har izuwa ƙarshe, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Wannan duk taimakon da Allah ya wa Annabi Musa ne. To haka nan lokacin da Fir'auna ya nufin ya cutar da su, sai Allah madaukakin sarki ya taimake su. Wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Daka faraqna suka ce muka taimake ku, muka sa teku ta tsage da ku. Wannan shine alfurqan din kamar yadda su malamai suka faɗa. Amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da alfurqan a nan shine ranar da abin ya faru, ranar da Annabi Musa ya tsira da shi da mutanensa daga sharrin Fir'auna. To ita rana ana kiranta yawmal furqan, kamar yadda duk wata rana da gaskiya ta yi rinjaye akan ƙarya ana iya kiranta da haka. Shi yasa Allah ya kira ranar yaƙin Badar, in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Da haka yawmal furqan ma'ana ranar da Allah ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ya taimaki gaskiya kuma ya tabar da ƙarya da ma'abutanta. Wasu malaman sun ce a alfurqan abin da ake nufi da shi shine littafin at-taura da Allah ya ba Annabi Musa. Suka ce domin littattafan Allah suna rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, da haka su ma ana iya kiransu da suna al-furqan. Kamar Qur'ani shi ma al-furqan ne, tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. To haka nan ma at-taura, wa iza atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Suka ce al-kitab at-taura ake nufi, al-furqan ma at-taura ake nufi. An yi adafin as-sifa ash-shay ala nafsihi inda ta'addudi sifatihi, akan dora abu akan kansa idan sifofinsa suna da yawa. Ma'ana ka iya cewa mutum dogo, gajere, a dogo, fari, siriri, kaga dai duk da abu ɗaya kake.
Saboda sifofinsa sun yawaita, shine adafu shay'i ala nafsihi idza ta'addada sifatuhu. Da haka da Allah ya ce mun bawa Annabi Musa littafi Furqan, suka ce al-Furqan din huwal kitab, wal kitabu huwal furqan. Da haka dai Allah ya ce mun bawa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna al-Furqan. Duk wannan fassarar da malamai suka yi wa al-Furqan fassara ce ta daidai, domin kowace tana da hujja. Da haka idan mun ce al-Furqan shine annabta, daidai ne. In mun ce al-Furqan shine ilimi, daidai ne. In mun ce al-Furqan shine littafin at-Taura, daidai ne. In mun ce al-Furqan shine taimakon da Allah ya yi wa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna akan Fir'auna, daidai ne. In mun ce al-Furqan shine ranar da Annabi Musa ya yi nasara akan Fir'auna, ita ma daidai ne. Sannan sai Allah ya ce wa diya'an, kuma mun ba su haske. Kalmar diya nau'i ne daga cikin nau'ukan haske. To amma ba a kiran haske da diya'u a Larabci sai in yana da zafi, ma'ana haske irin na rana, haske irin na fitila, shi ake kira da diya, haske mai ɗumi. Banda irin hasken wata, shi hasken wata sanyi ne da shi. Da haka shi a Larabci ba a ce da shi diya, sai dai a ce da shi nur. Nur shine haske mai sanyi, amma diya'u haske mai zafi. Shine Allah ya ce huwallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah shi ya sanya ash-shamsa rana diya'an mai haske, amma hasken mai zafi. Shi yasa idan mutum ya shiga rana, ana tsakiyar zafin rana, sai kaga yana gumi saboda zafin ranar da yake ji. To haka nan kuma idan mutum ya shiga wata, ma'ana ya kwanta a filin tsakar gida ko kuma a waje, kuma lokacin ana hasken farin wata, to zaka ga iya ganin ya tashi yana mura saboda tasirin sanyin wata. To a nan sai Allah ya ce kuma mun ba su haske, amma hasken mai zafi. To menene haske mai zafi a nan? Kai tsaye waɗansu malamai sun ce haske mai zafi shine littafin at-Taura. Kaga kenan shi ma an yi adafin ash-shay ala nafsihi inda ta'addudi sifatihi. At-Taura ita ce dai al-Furqan, kuma ita ce dai diya. To me yasa Allah ya kira at-Taura da haske, amma hasken mai zafi? Cewa haske ma'ana tana yaye duhu. To amma kuma cewa tana da zafi ana nufin hukunce-hukuncenta suna da tsauri, suna da wahala. Domin mutanen Annabi Musa, Allah maɗaukin sarki ya san suna da taurin kai. To da haka sai Allah ya rinka ɗora musu hukunci mai tsanani, mai zafi. Daga cikin irin hukunce-hukuncen da Allah ya ɗora musu masu zafi shine su ba inda za su bauta wa Allah a duniya sai sun je inda annabinsu yake. Ba kamar mu yanzu musulmi ba. Yanzu kai kana nan Abuja za ka yi sallaka kuma Allah ya karɓa. Wanda yake Saudi Arabia, yake Makka, zai yi sallah Allah ya karɓa. Wanda yake Madina zai yi sallah Allah ya karɓa. Wanda yake America, wanda yake ko ina a duniya in yi sallah Allah zai karɓa. Amma zamanin Annabi Musa, mutanensa Yahudawa duk inda suke ba za su yi ibada Allah ya karɓa ba sai sun je inda annabinsu yake. To kaga wannan akwai wahala. Ba ruwan Allah da kana da kuɗin mota ko ka baka da kuɗin mota, kana da abin hawa ko baka da abin hawa. Wannan hukunci ne ya ɗora a kansu, kuma hukuncin yana da zafi. To shi yasa aka kira shi haske amma mai zafi. Kuma yana daga cikin hukunce-hukuncen nasu su, idan mutum ya zo yin fitsari sai ya kuskure fitsarin sai ya taɓa jikinsa, to ruwa ba zai wanke masa shi ba. Dole sai ya sa dutse ya goge jikin nasa har jini ya fita sannan wajen ya tsarkaka. To kaga wannan ma hukunci ne wanda yake akwai zafi a cikinsa. Allah ya ɗora musu haka ne saboda suna da taurin kai. Da haka shi yasa Allah ya mu'amalance su da tsanani. To haka nan kuma idan mutum yayi kuskure fitsari ya taɓa tufafinsa, ko mun kyan tufafin, ko ya sa ruwa ruwan bai tsarkake ba, sai ya sa wuƙa ko reza ko almakashi ya yanke wajen. To kaga wannan ma hukunci ne mai zafi. Wannan shine abin da malamai suka fassara diya, ma'ana haske mai ɗumi da Allah ya ba Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, shine hukunce-hukuncen attaura waɗanda suke da zafi, suke da wahala. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan hukunce-hukuncen sakamakon addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana: rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Ya Allah, kar ka dora mana hukunce hukunce masu wahala irin yadda ka dora wanda suka gabace mu. Sai Allah ya ce to na yarda. Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Isa bayan shudewar Annabi Musa, dan Isa ya zo ya sassauta musu hukunce hukuncen. Shine ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na zo dan in halatta muku wasu abubuwan da da an haramta muku. A wata ayar kuma ya ce wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Annabin ƙarshen zamani yana ɗauke wa Yahudawa israhum, nauyaye nauyayensu, ma'ana hukunce hukuncen su masu zafi wanda aka sauka musu a cikin littafin su na Taura. Duk da waɗansu malaman tafsiri sun ce diya'an a nan shine hasken hannun Annabi Musa, wanda yana daga cikin mu'jizozinsa. Idan ya sa hannunsa a cikin aljihu ya fito da shi, sai a ga hannun ya zama fitila mai haske. To wasu suka ce wannan shine diya'an ɗin, kamar yadda Allah ya ce wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su ayatan ukhra. To amma wannan malamai suka ce ba zai ya zama shine diya ba, domin shi wancan hasken na hannun Annabi Musa Allah ya ce min ghairi su in baya zafi, amma shi kuma diya'u haske ne wanda yake yana zafi. To sannan Allah ya ce wa zikran lil muttaqin, kuma dai ita at-taura gargaɗi ne ga masu tsoron Allah. Malamai suka ce me yasa aka ce ga masu tsoron Allah tare da cewa kowa ma za a iya masa gargaɗi da ita? Suka ce saboda shi mai tsoron Allah in an yi wa'azi shi kaɗai ne wa'azin yake wa amfani, da haka sai ya zama kamar ma iya shi aka yi wa. Kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kayi wa'azi amma fa ka sani wa'azi mu'mine kaɗai yake amfana. To duk wanda ya amfana da abu sai ya zama kamar nasa ne shi kaɗai. Da haka wa'azin at-taura na masu imani ne, wa'azin Qur'ani na masu imani ne, abin nufi masu imani ne kaɗai suke amfanuwa da shi. Sai mu ƙoƙari mu zama cikin masu imani don mu amfana da wa'azuzzukan da Allah yake mana bisa ga harasan manzanninsa a cikin littattafansa. Da haka idan muka lura a nan bisa ga wannan tafsirin da malamai suka yi, kenan kusan abu guda ukun nan duk da aka faɗa abu ɗaya ne. Al-Furqan at-taura ce, diya at-taura ce, zikiran lil muttaqin shi ma at-taura ne. Me yasa aka faɗi abu ɗaya amma da salon magana uku ko da kalmomi mabambanta guda uku? Saboda yana da sifofi masu yawa, kamar yadda na buga mana misali. Idan mutum yana da sifofi da yawa ko abu yana da sifofi da yawa, to zaka iya gaya masa waɗannan sifofin da yawa tare da cewa shi kuma ɗin ɗaya ne. Kamar ka ce na ga Malam Idi dogo, siriri, mai haƙuri, fari. Kaga duk abu ɗaya kake faɗa, duk Malam Idi kake faɗa, to amma duka sifofinsa ne. To wannan shine. Sai Allah ya ce ni
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To kamar mun tambayi Allah su waye masu tsoron Allah da wa'azin at-taura yake nasu su kadai wa zikran lil muttaqin, sai Allah ya ce alladhina su ne waɗanda yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, tare da ba su gan shi ba. A ce maka Allah ya hana kaza ka hannu kuma baka taɓa ganin Allah ba. A ce da kai wanda yayi kaza zai shiga aljanna kuma ka je ka yi kuma baka taɓa ganin aljanna ba. A ce da kai duk wanda yake abu kaza zai shiga wuta kuma ka tsorata ka bari baka taɓa ganin wutar ba. Wannan ba ƙaramin sifa bace ta yabo. Ma'ana ka yadda da Allah duk da baka taɓa ganin sa ba, ka yadda da duk wani alƙawarin Allah duk da baka taɓa gani ba. To wannan shi ake kira da tsantsar imani. Ma'ana cikin mutanen Annabi Musa akwai masu irin wannan imanin, kamar yadda cikin mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai masu wannan, sun mafi yawa. Shine a farkon Qur'ani Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani bil ghaibi da abin da ba su gani ba, saboda Allah ya gaya musu kuma sun yarda da Allah, sun yi imani. Wannan shine gaibu. To shine alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Shine a wata ayar Allah ya ce innal ladhina menene man khashiya rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Duk wanda yake tsoron Allah alhalin bai gan shi ba kuma ya zo da zuciya wacce take munibin, mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to wannan mutumin ƙwarai ne, wannan dan aljanna ne. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun Kabir, lalle waɗanda suke jin tsoron Ubangiji tare da ba su gan shi ba, lahum maghfiratun, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun kabirin, da kuma lada wanda yake babba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana yaba wa masu imani, masu yadda da duk abin da Allah ya gaya musu. Asalin kalmar gaibu shine duk abin da ido bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, hanci bai shanshane shi ba, baki bai ɗanɗane shi ba, hannu bai taɓa shi ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati la ghurafan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha, kai a aljanna akwai ma la ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa ji ba, wala qatara ala qalbi bashar, kai zuciyar ɗan adam ma bata taɓa tunanin shi ba. Kaga gaibu kenan. Da haka Allah gaibu ne, mala'iku gaibu ne, wuta gaibu ce, aljanna ma gaibu ce. Sannan duk abin da ɗan adam bai sani ba shi ma gaibu ne. Duk abin da Allah kaɗai ne ya san shi, shi ma gaibu ne. Ilimi iri biyu ne, akwai gaibu, akwai shahada. Gaibu duk abin da ba wanda ya sani sai Allah. Shahada abin da Allah ya sanar da bayi. Shi yasa Allah yake wa kansa kirari alimul ghaibi wash shahadatil azizir rahim, alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Allah masanin gaibu, ma'ana abin da yake a ɓoye, masanin kuma abin da yake a fili, mai girma, mai ji da isa, subhanahu wata'ala. Ko Bahaushe ya ce sanin gaibu sai Allah, domin Allah kadai shi ya san gaibu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. An gane ko? Wa ma kana Allah liyudli'akum ala al ghaibi. Allah kadai shine masanin gaibu, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke imani da gaibu, ma'ana suka yarda da duk abin da Allah ya gaya musu ba tare da sun gan shi ba. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye, wa hum min as-sa'ati mushfiqun, kuma suke tsoron tashin alkiyama, ma'ana suna tsoronta domin sun san akwai abubuwa na ban tsoro da za su faru a cikinta, kuma suke tsoronta domin ba su san ba me Allah zai yi da su a ranar tashin alkiyama. Domin dukkanin muminin ƙwarai ya san cewa Allah ya ɓoye wasu sirrurruka na abin da za su gudana a ranar tashin alkiyama, kuma abubuwan nan iri biyu ne, akwai masu daɗi, akwai marasa daɗi, kuma ba wani wanda yake da garanti in ba annabi ba kan cewa ga yadda za a yi da shi. Kowa sai dai sa rai da kyakkyawan zato. Wannan yasa dukkanin bawan Allah na gaske, mai imani na gaske, yana tsoron ranar tashin alkiyama domin bai san me zai faru ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta ta da abubuwa na ban tsoro wanda ya cancanta a ji tsoronta. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da saboda firgici yara ƙanana zaka ga sun furfure, sun yi furfura. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da zaka ga dukkan wata mai shayarwa ta yi wargi da ɗan da take shayarwa, ta kama gabanta saboda firgici da tashin hankali. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ranar da saboda firgici duk wata mace mai ciki take lebo zai kama ta ta haihu saboda tsoro da firgici da tashin hankali. Fataran nasu sukara, ranar da zaka ga mutane suna maye, suna marisa kamar sun sha kayan maye. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, amma ba kayan mayen suka sha ba, walakin azaballahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani. A wata ayar Allah ya ce bali sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Rabu da ni da su, ranar lahira za mu haɗu. Ita kwa ranar lahira adha ta fi kowace musiba tashin hankali, wa amar kuma ta fi kowane abu mai ɗaci ɗaci. Da haka shi yasa bayin Allah na ƙwarai suna tsoron tashin alkiyama. Ashe kenan duk mutumin da kaga yana wasa da maganar tashin alkiyama, ya mai da ita kamar wani wasan kwaikwayo, to ba mumini ba ne ba, ba mutumin kirki ba ne ba, wanda zai ce maka a ranar tashin alkiyama sai abin da suke so ne ma Allah zai yi. A ranar tashin alkiyama shehuwa ne ya lamunce musu duk ɗan ɗariƙarsa ba wanda zai sha wahalar tashin alkiyama. Ranar da Allah ya ce mala'iku ma tsoro suke, annabawa ma tsoro suke, Duk annabawa za a je wajen su ana cewa su ba su zo su shige gaba, a je a nemi ceto a wajen Allah, suna ba za mu iya ba, muna tsoro. Manzo Allah ne kadai Allah ya amintar da shi a wannan ranar, shine kadai wanda zai samu nutsuwar da zai ce ana laha, ana laha. Amma wani yazo ya ce maka wai a ranar tashin alkiyama shehu zai saka aljihu ya wuce da kai aljanna. Wannan wani irin aljihu ne? Ka daina sallah saboda shehu ya tsaya ma, wannan tsabar ganganci ne. To wannan shine haƙiƙanin rashin sanin Allah, domin duk wanda ya san Allah sani na gaskiya ba zai wasa da shi ba. Wannan kuma ya fi komai zama wasa da Allah subhanahu wataala. Misalinsa shine yaron da bai san wuta ba ya je taɓawa. Ai duk in kaga yaro yana kaiwa wuta hannu, yarinta ce, bai santa bane. Mai hankali ba zai wuta haka ba. An ce wata rana zaki yana kwance, sai wani yaro ya fito da rarrafe, shi bai san meye zaki ba, yazo yana ta kama zaki, yana matsa masa kunne, yana jan sa nan. To shine wai sai a gefen zakin sai matar zaki ta ce masa, wai wannan bai san ka bane yake maka haka? Zaki ya ce ƙwarai bai san ni bane. Wai yaron tana neman yaron ta da bata ganshi ba, da ta fito ta ganshi kusa da zaki, ta zo ta ɗauki ɗanta a guje ta gudu. Sai zaki ya ce wa matarsa, to kin ga wanda ta san ni nan. Ma'ana in ka san abu baka wasa da shi, amma rashin sani shi yake jawo haka. Shi yasa Bahaushe ya ce gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Lalle Allah ba abun wasa bane ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladhina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Ba mu halicci sama da ƙasa dan mu wasa da kowa ba. Allah baya wasa da kowa. Da haka waɗannan abubuwa da ake faɗa don nuna karama da darajar waliyai wulaƙanta Allah ne, wasa da Allah ne, kuma rashin sanin Allah ne. In dai annabawa suna tsoron Allah a ranar lahira ba sa iya magana, ba za su iya zuwa su roƙe shi ba. Sun ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa yi irinsa ba bayan wannan rana. Da haka Allah ba zai saurari kowa ba yau, kowa ta kansa yake yi, kowa yana tsoron ka a tuno wani laifinsa ya shiga uku. Amma kai ka zo kana cewa wai wane ya tsaya ma, ai wane ya ce ba matsala, ai wane kaza. To shi wanan waye shi? Ma'ana ya fi annabi Ibrahim kenan, ya fi annabi duk annabawa ya fi su, ya fi annabi Nuhu, ya fi.